أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. عن أبي العباس عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Wannan hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas shi ya rawaito sa, ya karɓo sa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An haife sa kan hijira da shekaru 3. Bayan haifuwarsa, mamansa ta ɗauke sa ta kai sa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya masa kiran sallah a kunninsa na dama, sannan ya masa iƙama a kunninsa na hagu, sannan ya ce mata, ki tafi da baban halifofi, wato halifofi na daular Abbasiyawa wanda suke jikoki ne ga shi. Akwai lokacin da Abi Salih yake cewa da Qurayshawa za su ɗauki Abdullahi ibn Abbas a matsayin abun alfahari da shi ma ya wadatar. Ce akwai lokacin da ina wucewa na ga mutane sun taru a ƙofan gidan shi, babu mai wucewa, babu mai komawa baya. Babu mai wucewa, babu mai komawa baya saboda yawan mutane da suka taru a ƙofan gidan shi wanda suka zo suna neman karatu, suna neman sanin ilimi. Sai na shiga, wato sai ya shiga ya ba sa labari, ya ce masa ga mutane sun zo, sai ya ce ya ba sa buta ya yi alwala, ya yi alwala, ya ce masa to ka fita ka kira wanda suke son sanin ilimin Ƙur'ani da abin da ya shafe sa su shigo. Suka shigo, suka cika gidan nan babu wajen zama, suka ɗauki abin da za su ɗauka, babu tambaya da suka masa ba su sami ansansa ba, wato duk tambaya da suka masa suna samun ansa. Ya ƙara musu ma fiye da abin da suke buƙata, fiye da abin da suka zo nema. Sannan ya ce musu su fita, ‘yan uwansu su shigo. Sai ya ce masa, ka fita ka ce wanda suke neman sanin ilimi na halal da haram da makamancin haka, wato da figihu, su shigo. Sai su shigo, bayan sun shigo su yi karatu a gurinsa, su masa tambayoyi, ya ba su ansa, ya ce musu ku yi gaba, sannan wasu su shigo.
Sai ya ce masa, ka ji ka kirawo wanda suke bukatan sanin wato harshen Larabci da abin da ya shafi shi'ir da sauransu su shigo, za su shigo su karɓi abin da za su karɓa, sannan kuma su fita bayan haka. An rawaito a wajensa hadisai kimanin 1660. Babansa kuwa amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, Sayyidina Al-Abbas, wanda bayan hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya zauna a Makka, ya zauna a Makka kamar yadda Allah ya yi sa cikamakin annabawa, shi kuma zai kasance wato amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance cikamakin masu hijira. Ya zauna a Makka yana mai ɓoye imaninsa saboda sharri da makirce-makirce irin na Qurayshawa a wancan lokaci. Yana mana bayanin abin da ya karbo daga wajen manzon Allah. Abdullahi ibn Abbas yana cewa, Kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallama yawman faqala li ya gulam inni u'allimuka kalimat. Ya ce ina bayan manzon Allah, wata rana ina bayan manzon Allah sai ya ce da ni, ya kai yaro, inni u'allimuka, zan fahimtar da kai, zan sanar da kai wasu kalimomi da za su amfane ka. A wata riwaya, ala u'allimuka kalimatin yahfazuka Allahu bihinna, wato zan sanar da kai wasu kalimomi da idan ka riƙe su Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka, wato kiyayewan Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance tare da kai. Yana cewa, ihfazillaha yahfazuka, wato ka kiyaye kuma ka aiwata umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka gafala akan haka, ka nisanta daga duk wani ani na Allah subhanahu wa ta'ala ka bari, wato ka kiyaye wannan dokokin nan, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka kai da yaranka da ahalinka da duniyarka da lahirarka. Domin mai ibada mumini Allah subhanahu wa ta'ala yana masa baiwa ta daban. Tsari da Allah zai masa ya shafe shi shi karan kansa har ma yaransa ba su fita da haka ba. Idan muka koma kissa da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma, kissa da yake magana akan wato mutane da suka samu alheri saboda ayyuka na magabatansu, ayyuka na kakanninsu, kamar wanda aka ambata kaulin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana abuhuma saliha, kamar kaulin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Sun samu wannan alherin, sun samu wannan hidima daga wajen annabi na Allah subhanahu wa ta'ala sanadiyan kakansu salihi ne, sanadiyan kakanninsu wanda suke salihai ne. Malamai mufassirai sun yi magana akan kakan da ake magana ma kaka ne na can wato na nesa, kaka ne na kusan na bakwai. Ashe ayyuka na salihin bawa yana shafan ‘ya'yansa. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu daga cikin ayyuka na iyaye da kakanni. Ya ce, sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ci gaba da cewa, Ihfazillah tajidhu tujahaka, wato ka kiyaye haƙƙi da dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, zai kasance na tare da kai, wato ra'afarsa da taimakonsa zai kasance tare da kai. Idan mutum ya kasance mai kiyaye dokokin Allah, mai kiyaye wato hukuk na Allah subhanahu wa ta'ala, zai rabauta da kiyayewa na Allah da kuma taimakonsa da kuma rahamansa. Ya ce, idza sa'alta, idan lokacin tambaya kana buƙata, lokacin buƙata, fas'alillah, wato ka tambayi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ana so a koda yaushe mutum idan yana cikin buƙata, Allah subhanahu wa ta'ala ya zama shine farkon wanda zai ji hali da yake ciki, duk da kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san halin da bawansa yake ciki. Wato idan ka fada cikin mawuyacin hali, kan ka kai kukanka wajen wani, ka fara kai shi wajen Allah, lalle lalle biyan buƙata da kuma kashafi zai same ka, wato Allah zai ije maka kunci da hali da kake ciki da hali da ka sami kanka a ciki. Idan mun koma cikin Alkur'ani mai girma, za mu samu yadda annabawa suke. Za mu samu Annabi Musa yana nema daga wajen Allah abin da zai ci ma. Za mu samu Sayyidina Ibrahim, idan Sayyidina Ibrahim lokacin da aka saka shi a wuta, mala'ikun sun zo suna tambayansa, suna mai ce masa shin yana neman taimako daga gare su, yana ce musu amma ilaikum fala, amma ilaihi fa ilmuhu bi hali aghna min su'ali. Wato kukansa bai kai sa wajen su ba saboda su ma bayi ne na Allah, kuma bai furuta wani abu ba ma saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san hali da yake ciki. Ya ce idan dai buƙata ne daga gare ku, ya ce bayi da wani buƙata daga gare su. In kuma buƙata ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya wadatu da halin da yake ciki saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san halin da yake ciki, wato ya wadatu da sanin Allah, ya wadatu kuma da hukunci da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiwatar. Saboda haka a koda yaushe mutum ya sani cewa a koda yaushe mutum ya kasance mai nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance wato alakansa da Ubangiji wato alaka ne kyakkyawa, ya kyautata zaton shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da yake buƙata ya roka Allah subhanahu wa ta'ala yana jinsa, Allah subhanahu wa ta'ala mai biyan bukatansa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sau tarin da yawa ya hana mu wato mu buƙaci wani abu a wajen mutane alhalin muna da shi. Misali, idan mutum yana da abun da zai ci da rana, abun da kuma zai ishe shi zuwa darensa, a wannan halin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin al'umma da dama akan kada su gafala daga wajen daga kada su gafala daga Allah subhanahu wa ta'ala, su manta da cewa idan wannan abun da yake hannunsu nan ya ƙare, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su wani. Wato kada su yi gaggawan nema a wajen mutum, da za su koma su nema daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da sun sami Allah yana tare da su, da sun sami yalwa, da sun sami biyan buƙata. Wa'lam anna al'umma law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wa'lam anna al'umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wato sani cewa al'umma da za su taru ne su amfane ka, da ba su amfane ka ba face da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka. Wato babu abu da zai wakana na amfani daga wajen mutane da zai zo maka face Allah subhanahu wa ta'ala shine musabbibi. Wato mutanen nan su sababi ne, Allah kuma shine musabbibi, Allah shine ya rubuta wannan abun nan. Abun nufi a nan wato kada ka yi dogaro a kan mutane, ka kasance mai dogaro akan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka koma cikin Alƙur'ani mai girma, muka koma tarihin manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakakkun bayin Allah, a koda yaushe za mu ga halin ni'ima ba sa duba sababi, wa innama suna duba musabbabi, suna mai da wannan abun nan ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna masu gode mishi. Wato farkon abun da za su yi godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar a kissar Sayyidina Sulaiman.
Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa da dama. Daga cikin baiwa da ya masa daga rundunonin shi akwai mutane, akwai aljanu, akwai tsuntsaye. Akwai lokacin da a cikin majalisinsa ya nemi a zo mishi da arshi na Bilkis. An zo mishi da wannan arshin nan a kyafta ido, wato a misalin ko kuma a mizanin ko kuma a wazanin kyafta ido an zo mishi da wannan. Da ya tashi bai ji wani abu ba in ba ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda sanin cewa wannan abun ya wakana ne da sanin Allah, ya wakana ne kuma da yin Allah subhanahu wa ta'ala, wato duk ni'im'imun suna komawa gare sa. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wato da mutane za su taru su nemi su halaka ka, su nemi su cutar da kai, da ba za su iya yin wani abu ba fiye da abun da yake rubuce. Wato babu abun da za su iya yi, wato mummunan abu bare same ka ba face abun da aka rubuta. Saboda haka tsoron mutane ba shi ba ne mafita, wa inna ma tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ji tsoron Allah kuma ka nemi tsari daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka sani cewa abun da kake jin tsoron shi Allah ne mai iya ije maka wannan abun nan. Wato ka dogara ka riƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ka kasance mai halin hasbunallahu wa ni'mal wakil, wanda suke yin haka kuma suna tare da tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da cewa rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Wato alƙaluma an riga an rubuta abun da aka rubuta, wato abun da aka kaddara an riga an kaddara shi, sannan kuma abun da aka yi rubutu a kai ɗin nan har ma ya riga ya bushe. Wato abun da aka kaddara an riga an kaddara shi, wato abun da zai faru, abun da zai wakana, abun da zai gudana a wannan duniyan duka abu ne wanda baya fita daga kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala, baya fita daga abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Abu da ake buƙata a wajen mutum, ko kuma abun da wannan hadisin yake bayani a kai, yana bayani ne akan wato kyautata zato da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana bayanin alaƙan bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yana bayanin cewa duk wani alheri daga Allah ake samu. Yana bayanin duk wani sharri abu ne da babu mai ɗauke shi daga kai in ba Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un wannan abun ya shafi rayuwarmu na yau ko kuma abun da ya shafi rayuwarmu na can, wato ranar kiyama. Saboda haka wannan hadisin yana kira ne zuwa dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a can baya yana cewa idza sta'anta fasta'in billah, wato idan ka nemi taimako ka kasance mai neman wannan taimakon nan daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya shafi fuskoki da dama na rayuwarmu. Daga cikin abun da ya shafa, wato ibadu da za mu yi. Wata rana za mu yi ibada, za mu yi ibada a cikin sura mai kyau, amma muna ɓata shi da wani abu da bai dace ba wajen manta da cewa ma'una ɗin nan, wato taimako na yin wannan ibadan nan mun same shi daga Allah ne. Sai mu ga kamar wato da ƙarfinmu da ikonmu kamar salahan daga gare mu take, wannan kuma fitina ne wanda take ɗauke wato ni'ima, take ɗauke wato girman abin da ka aikata. Saboda haka yana daga tauhidi, yana daga ikhlasi mutum a lokacin ibada ya sani cewa wannan falala ce da kyauta daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ma'unarsa wannan abun ya faru. Mutum kada ya manta da aiki da ya yi, kada ya manta Allah sanadiyan aiki da ya yi. Wannan hadisin kamar yadda muka faɗa a baya, hadisi ne Da yake ƙarfafa alakan bawa da Ubangijinsa Allah Ta'ala. A wata riwaya kuwa, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama yana cewa, wa'alam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Wato abun da baka samu ba a wannan duniyan nan abu ne wanda ba a kaddara maka ba. Da an kaddara maka lalle da ka same shi. Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Abun da kuma ka same shi a wannan duniyan abu ne da aka kaddara maka shi, baya wuce ka. Wato abun nan da zai abu da zai faru da kai baya faruwa da kai bisa kuskure, wa innama wannan abun nan an kaddara shi tun can fil azal. Haka zalika abun da baka same shi ba, ba wai abun da baka same shi ba shi ma baya fita daga kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle wannan abun nan wato ba a kaddara maka ba ne. Saboda haka lalle wannan ma yana bayyana sashe na farko da aka yi magana a kai na wajen neman taimako a wajen Allah, na wajen dogaro a wajen Allah. Duka abin da za ka yi ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ka rasa ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ka samu ka ƙara koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala wajen gode masa, domin masu gode wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala lalle suna tare da ƙari, lalle za su samu ƙari, lalle a koda yaushe suna cikin ƙaruwa ne. Addu'a tana da amfani matuƙa. Kada mutum ya tsaya kara zube. Idan yana cikin mawuyacin hali ya ce haka aka ƙaddara mishi, ya yi shiru, ba zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Domin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala aiki ne na ibada, aiki ne da mutum zai yi sa ba wai don biyan buƙata kaɗai ba. Wato ana yin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don kasancewanta ibada, don kuma samun biyan buƙata. Idan muka ga annabawa da halaye da annabawa, idan muka koma tarihin annabawa, za su same su a cikin duk, za mu same su a kowane mawuyacin hali suna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Yunus lokacin da kifi ya hadiye shi ya koma ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi wato mafita daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka zalika Sayyidina Idris yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala har ma a cikin halin sinnul ya'si, sun wuce lokaci haila ya yanke, sun wuce lokaci da za a iya, wato na mace ake tsammanin za ta iya haifuwa ma, amma duk da haka bai yanke tsammani ba, yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai roƙon Allah ya bashi da, yana mai cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. A wani aya kuma yana magana yana cewa yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Idan muka duba annabawa da dama a cikin Alƙur'ani mai girma suna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mawuyacin hali da suke ciki. Saboda haka idan ka sami kanka a cikin mawuyacin hali, ka sami kanka a cikin wani hali mai wuyan gaske, ba wai ana nufin an kaddara maka haka saboda haka ka yi haƙuri ka basar ka zanna a haka saboda kaddara ne na Allah. A'a, ana bukatan ka da ibadan haƙuri, ana bukatan ka kuma da ibadan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da ibtila'insa akan bayinsa domin ya ji muryansu, domin ya ji yadda suke roƙonsa, domin ya gansu akan busatin wato ibada, ya gansu akan busatin nema daga gare sa. Kuma wannan ibtila'i yawanci tana ƙara ƙarfafa alaƙan bawa ne da Ubangijinsa. Duk salihan bayin Allah da ibtila'i alaƙarsu da Ubangiji ya ƙarfafa kuma yake hauhawa, yake isa manzili har su kai manzili, har su kai wani manzili irin na siddiƙanci da sauransu. Ya ce wa'lam annan nasra ma'a sabri.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle ka sani, wato lalle sani cewa nasara yana zuwa ne bayan haƙuri. Wato nasara abu ne da zai zo ya sami mutum bayan jajircewa, bayan dogon haƙuri, bayan sanin cewa wannan hali da kake ciki hali ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka, kuma hali ne wanda za ka yi haƙuri a kai zuwa lokacin da zai ɗaga maka, kuma shi kaɗai ne mai ɗaga maka wannan. Kuma ka kasance mai addu'a a ko da yaushe, saboda addu'an kan nan zai ƙara ɗaukaka ka ne, zai ƙara kusantar da kai da wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu mumini da ibtila'i zai same shi ko rashin lafiya face an goge masa zunubansa, wato face zunubansa sun faɗo sun zube a ƙasa kamar yadda ganyen bishiya yake faɗowa ƙasa. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzo ya ci gaba da cewa wa innal faraja maha karɓi, wato ɗauke bala'i da ije bala'i yana zuwa ne bayan wato bala'i. Wato idan mutum ya faɗi a bala'i ya sani cewa Allah yana so ya masa fatahi ne, Allah yana so ya masa kashafi, Allah yana so ya ɗaukaka manzilan shi ne daga manzila da yake kai. Wato Allah yana so ya ƙara masa matsayi ne. Sannan kuma ya ce wa inna ma'al usri yusra, lalle bayan ƙunci lalle akwai yalwantuwa. Wannan duka a cikin hadisi da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito.